Gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2025, wadda aka shirya gudanarwa a Morocco daga ranar 21 ga watan Disamban nan zuwa ranar 18 ga watan Janairun 2026, tana daga cikin gasannin da zai yi wuya a iya cewa ga ƙasar da za ta iya lashe ta a bana. Tun da aka fara buga gasar a shekarar 1957, ba a taɓa samun gasar da ake hasashen ƙasashe biyar ko shida ka iya lashewa ba kamar ta bana. Baya ga Morocco mai masaukin baƙi, akwai wasu ƙasashe da dama da ake ganin suna kan gaba cikin jerin waɗanda ka iya yin nasarar lashe gasar, waɗanda suka haɗar da ƙasar Senegal, Masar, Ivory Coast da kuma Algeria, waɗanda tuni suka samu tikitin shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Ɗaya daga cikin abubuwan al'ajabi a gasar cin kofin nahiyar Afirka shine yadda ba a iya samun tabbacin ƙasar da za ta iya lashe gasar. A karo na takwas na baya-bayan nan dai, an samu zakaru bakwai daban-daban, inda Ivory Coast ce kaɗai ta samu kambin sau biyu daga cikin gasa biyar da suka gabata, inda ta lashe a shekarar 2015 da kuma ta 2024. Shin wace ƙasa kake tunanin za ta iya lashe wannan gasa na bana? Mu haɗu a comment section.